Abin da nake fara wato taɓawa shine duniya, 'yan uwa, ta shiga wani ƙarni. Yanzu muna kan wani ƙarni ne mai wuya. So da haka da yawa duk wanda suka ziyarce mu, mukan yi musu maganganu irin wannan da yanzu nake, don ko waɗanda suka halarce mu a wancan lokaci na yi musu irin wannan magana. Makarantunmu na islamiyu da duk wuraren da ake karantar da musulmai, musamman ahli ɗariƙatin Tijjaniya, almajiran sufaye, to fa a canza, a canza, a gyara, a ƙara ɗammara. Yanzu wannan ƙarnin Wahabiyawa suna ganin kaman sun gama halakar da duniya akan ƙin manzon Allah. Don haka a wannan ƙarnin abin da ke faruwa daga wata 8 da suka wuce zuwa yanzu, to abin da duk makiya manzon Allah suke yi shine yanzu sun yi ɗammara, suna ganin cewa karansu ya kai tsaiko wajen ƙin manzon Allah, za su iya gaya wa annabi duk abin da suke so su zauna lafiya. Don haka yanzu sun cire kunya, sun cire tsoron Allah, sun fito fili yaƙar masoya manzon Allah suke kai tsaye. Lafazan da suke fitowa da yadda abubuwan suke bayyana. To yanzu wannan wani ƙarni ne da dole dukkanmu za mu miƙe, makarantunmu na islamiyu da guraren karantarwarmu, mu ƙara cusa wa 'ya'yanmu soyayyar manzon Allah. Dama makarantunmu babu da komai, in ma za mu koyar da wani abu, farkon abin da muke fara koyar da mutanenmu soyayyar manzon Allah. Idan kun lura, duk gidajen sufaye da gidajen malamai da zawiyoyi, tun mutum yana ƙarami za a fara koya maka yabon manzon Allah. Tun muna ƙanana a gidajenmu, a hannun iyayenmu da kakanninmu, abin da aka fi koya mana waƙe don yabon manzon Allah, domin Annabi Muhammadu ya zauna a cikin jininmu da tsokanmu, ya zama na mun girma da shi. Za ga ana koya mana maula ya salli wa sallim da'imin abadan ala habibika khairul khalqi kullihim. Za ka ji ana koya mana min tazakkur jiranin bizi salam mazajtu dam anjara min miqulat bidami. Za ka ji ana koya mana khalilai ya uja bil muhassabi wanzila wala tabghiya an haibihi mutahawwala. Za ka ji dai ana ta koya mana abubuwa daban ire-iren waɗannan lafuza da diwanin Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da sauran ƙasidu wanda suke ƙarfafa tsaka da zuciyarmu akan soyayyar manzon Allah. Don haka babban abin da nake kira musamman ga wannan babban taro, don Allah makarantunmu a ci gaba da ƙara fito da abubuwan da za su ƙara ɗora yaranmu akan soyayyar manzon Allah, domin jarinmu shine 'ya'yayenmu. Waɗannan ƙananan yaran da kuke gani, shekaru kaɗan da suka wuce mu ne a fagensu, yau kuma mun ɗan haura sama, wanda suke gaban su kuma sun wuce. So da haka za mu wuce mu bar waɗannan yara, babu abin da ya kamata mu bar su da shi kamar soyayyar manzon Allah. Ingantaccen hadisin da muke rainawa kullum, muke tsallakewa muna ɗauko manyan hadisai, wallahi mu koma mu riƙa kallon wannan hadisin: addibu auladakum ala salasi hisali, ladabtar da 'ya'yayanku akan waɗansu ɗabi'o'i ko halaye ko aƙidu guda uku. Manzala aka yi faɗa mu ɗora 'ya'yayenmu akan waɗannan abubuwan guda uku, don waɗannan abubuwan guda uku su ne rayuwar musulunci. Abinda aka fara nuna mana a farko cikin abubuwa uku, hubbu nabiyikum, soyayyar annabin ku Muhammad. Wannan ita ce za ka fara ɗora ɗanka a kai.
Ɗora almajirinka a kai, ka ɗora matarka a kai, ka ɗora duk masoyinka a kai. Babu soyayya tsakanin masoyi da masoyi kamar wanda zai ɗora ka akan soyayyar Annabi Muhammad. Domin ita soyayyar manzala ita ce ibada mafi ƙarfi. Don haka sai aka ce hubbu na biyu, aka ce hubbu ahla baiti wa qira'atul Qur'an. Waɗannan abubuwan guda uku dole ne mu ƙoƙari mu tabbatar da mun ladabtar da 'ya'yanmu, mun ɗora su akan wannan rayuwa. Don haka ina roƙo masu makarantu mu mai da hankali ƙwarai wajen soyayyar manzon Allah. In kun lura, shi sa mafi yawa yaran mu sha'irai in sun ji wani bai wani kasida an yi wanda ya ɗauki hankalin mutane akan wani shirme, to sai su canza abun su ɗora sunar manzon Allah a kai. So da dama shi ita ganga ba ganga ake haramta ta ba, ba wai kiɗa ko waƙa ake haramta ba, a menene ganga take ɗora mutum a kai? Sirrin kenan. Menene ganga take kira a yi? Abin da ganga take kira a yi shine zai baka daman ko haramtawa ko ingantawa. Don haka duk abin da ka ji wanda ya ɗau hankalin mutane sosai, canza shi daga barnan ya koma zuwa alkhairi. So da haka don Allah ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu mai da hankali mu ƙara ƙwaƙulowa da bincikowa wane ne Annabi Muhammadu, me ake son mi a janaba ta manzon Allah. Wannan shi ne shimfiɗa akan wannan majalisi wadda zan ɗan 'yan mintoci ne kaɗan, alhamdulillah, in bar malamai su ci gaba, don gaskiya gidan na tare da baƙi da yawa, amma mahimmancin wannan zama na ga dole ne in zo don in kasance tare da ku. Ni lokacin da na shigo ko shigowa na nan na koma ni na san na yi maulidi, domin abin da ake nema da maulidi shine ka yarda ma Annabi Muhammadu ya kai a irin waɗannan tarurruka ko wanda suka fi su a dalilin girmama shi. So da ka lura da cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya kawo mana alkhairai masu yawa, ya kawo mana abubuwa wadda su ne rayuwarmu ta duniya, su ne rayuwarmu ta lahira. To dole ne mu zo mu yi ƙoƙari mu gode. Babu daɗi wannan abu da zan faɗa daidai yanzu, amma gaskiya muna faɗa ne domin wanda bai ji ba ya ji, wanda ya ji kuma ya san cewa ba shiru muka yi ba. Idan ka shiga hukun Rasulullah cikin karke-karken tafsiri na daga ranar 23 zuwa da 4 zuwa da 5 har zuwa ranar da muka rufe tafsiri na ranar 28, duk in ka musamman ranar 26, kusan na yi awa guda ina maganganu ne akan abubuwan da ke faruwa. Wannan abun babu daɗi, amma dole ne a fito da su a riƙa ganewa. In kun lura, akwai wani wanda Allah ya yanke mishi samun rabo a duniya, ya yanke mar samun rabo a lahira. Tun bara ya fara waɗansu lafuza wanda duniya ta fara ji, duk da ya fi shekara 20 yana irin waɗannan abubuwa. Mutum ne mara albarka, mutum ne wanda Allah ya tsine mishi. Ba ku ce amin ba. Tsinanne ne, la'ananne ne, kuma Allah ya la'ance shi. Na ji kun yi shiru ne. Wanda bai ce amin ba shi ma Allah ya tsine mana. Ashe kuna nan. Wannan mutumin ana ce mara Idris Dutsen Tanshi, a Bauchi yake, yana da awar malinta, amma lallai yana bugun ƙirji da wahabiyanci kwaran gaske. Yana bugun ƙirji shi ba wahabiye, yana bugun ƙirji annabi ba komai ne ba. Shi ne tun bara ya fara soko cewa ga rakashi da maulidi. To ana ganin abun kamar wasa, to bana sai mai ɗungurungun Ya yi tsalle ya dirar wutar jahannama, domin wannan mutumin abin da zai hana shi wuta sai dai in bai mutu ba. Dalili na mutumin nan
Ya faɗa ne? To.
Ya jero, ya ɗauko maganganu akan cewa a wajen shi
Na'am.
Shehu Tijjani
Allah ta'ala.
ba wani mutum ne ba illa wanda ya tattara ayyuka na saɓon Allah. Haka Shehu Ibrahim, haka Usman ɗan Fodiyo, haka dukkan waɗansu wanda suke ɓangaren sufanci da ayyuka na ɗora mutane akan soyayyar manzon Allah. Wannan mutumin da ya tashi sai ya ce bai buƙatar taimakon Shehu Tijjani, bai buƙatar taimakon Shehu Ibrahim, bai buƙatar taimakon Usman ɗan Fodiyo. Ya ce ko annabi ba bai buƙatar taimakon shi. Duk wanda ya faɗa haka murtaddi. Annabi ka ce masa ko, tunda dai shi yana kallon su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim, Usman ɗan Fodiyo duk yan wuta ne, sai ya kawo annabi. To ba duk ɗaya kenan da annabin ba? So da aka ya jera ka wannan, wai a'a, ai yanzu sai aka zo ana neman kalkalan ga za a yi kwaskwarima. To wace kwaskwarima za ka yi wa wannan lafazin? Annabi Muhammadu basharun laysa kal bashar bal huwa yaqutun bainal hajar.
Sallallahu alaihi
Ai duk wanda ya ce bai buƙatar taimakon manzon Allah, to na farko dai ya tattara addinin musulunci ya aje gefe, domin Allah ya taimake mu, annabi ya taimake mu, ya zo mana da addinin musulunci. In ya tattara musulunci ya zubar, to kuma sai ya ƙara ɗamara ya fita a duniya ya je wani gurin, ya bar wannan duniya. Domin in dai yana cikin wannan duniya, to taimakon annabi ko yana nan tare da shi, don wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ina fatan masu bibiyan mu a kafafen yada labaru da social media, ire-iren waɗannan maganganu an same su da yawa. Da haka in ka ce baka buƙatar taimakon manzon Allah, ma'ana baka buƙatar sallah, baka buƙatar azumi, baka buƙatar zakka, baka buƙatar kalmar shahada, baka buƙatar hajji, baka buƙatar komai da ya shafi addini. Dole ne inda ka faɗi wannan, duk waɗannan abubuwan ka fita daga ƙarƙashin su. Manzala ya wuce a gaya mushi irin wannan. Manzala ya wuce wasa. Manzala ya wuce a yi masa galatsi a faɗa abin da aka ga dama a janibinsa. Alhamdulillah, da ya faɗi wannan magana, abubuwan da muke faɗi a guraren maulida da sauran tarurrukanmu sai ya tabbata. Alkufaru aka fa'un. Duk inda ga kafiri to dan uwan kafiri ne, duk inda ga munafiki dan uwan munafiki ne, duk inda ga maƙin manzon Allah dan uwan maƙin manzon Allah ne. Ana faɗan cewa mutanen nan maƙiya manzon Allah ne, a'a, Dutsen Tanshi yana faɗan wannan magana. Duk wanda suke faɗa da shi a baya, duk wanda suka yi rigima da shi a baya, sai suka taru suka shigo garin Bauchi, suka taru sun zo taya shi faɗa da masoya manzon Allah. Kowa ya zo ya hau mumbari ya gaskanta maganan, kowa ya zo ai ba a fahimce shi ba ne, ai ya za a ce ana buƙatar ai iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu, ai ga Allah muke bauta, ga Allah muke neman taimako, saboda haka ya za a nemi taimako wajen wunin Allah? Ai annabi ya wuce ka ce mar wunin Allah, annabi ya wuce ka ce wunin Allah, ka dai gaya wa kowa wunin Allah, amma annabi ya fi ƙarfin ma'anan wunin Allah. Annabi babban bawan Allah ne, annabi kusa yake ga shi ga Allah, annabi agwama yake da Allah. Kana raba Allah da annabi, kafiri zaka zama. Ya wuce a ce mishi wunin Allah, domin kalmar shahadarka ba za ta tabbata ba sai ka haɗa ka gwama da Annabi Muhammadu. Wa Ka ba za ta tabbata ba sai ka gwama da manzon Allah. Iƙamar ka ba za ta tabbata ba sai ka gwama da manzon Allah. Babu wani abu na ibada wanda ɗan adam zai yi bai ɗauko Allah da manzon Allah ya gwama su a lokaci ɗaya ba a ce wannan abin zai karɓu. Ko akwai shi? So da haka dole ne mu irin waɗannan maganganu muna yin su ne ma domin kare imanin mutanenmu. Yanzu dan Allah, mutumin da ya ce bai buƙatar taimakon manzon Allah, ‘ya'yan shi ba haka za su taso ba suna kallon manzon Allah ba ma abin da zai musu. Yanzu ka koya ma yara cewa kar ku nemi gudunmawar manzon Allah, to ka gaya mun wanda ya riƙe wannan aƙidan ya za a yi ga girman manzon Allah? Ba ta yadda za a yi ga girman manzon Allah. To mu manzon Allah duk ya wuce wannan gurin. Ni dai ba ku ba, ku ku aje kanku. Ni ina cewa Shehu Tijjani ka taimake ni, ni ina buƙatar taimakon Shehu Tijjani, ni ina buƙatar taimakon Maulanmu Shehu Ibrahim, wallahi ni ina buƙatar taimakon Usman Dan Fodiyo. Duk ni ina buƙatar waɗannan. Ban ce ku ku nema ba, amma ni dai haka nake. Annabi Muhammad ya wuce ma ka kawo shi a wannan marhalar ka aji a matsayin. Yanzu dan Allah jama'a, yanzu ba damuna yanzu ta sauka ba? Allah ya sa muna da rabo a ciki. Alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu da shi, sharrorin da ke ciki Allah ya kiyaye mu, damuwoyi da suke gaban mu wanda za su hana motsawa Allah ya kawar mana da su. Yanzu dan Allah, kila ba da nisa ba, kana son ka je kai sassabe, ka leƙa wajen ɗan uwa ka ce wani da Allah taimaka min da masassabinka, bai taimake ka ba? Ka ce Allah ya baka mana, dan me ka nemi taimako wajen mai masassabi? Taimaka min da garmanka, taimaka min da rancen kuɗin sai taki, taimaka min in ɗora, taimaka min tura min mashin ɗin nan, taimaka min, taimaka min. Hanyoyi irin wannan kaf. Idan dai an ce ba a buƙatar taimakon manzon Allah, to amma kuma ana buƙatar taimakon masu kuɗi ko ba a buƙata? Wato masu kuɗi suna da kuɗin da za su taimake ka, amma annabi bai da abin da zai taimake ka da shi. La ilaha illallah. So da haka don Allah mu ɗora 'ya'yanmu, mu jajirce. Wannan ƙarnin suna ta maganganu da yawa irin wannan. Da ya gama yi, ya abin da zai yi, tafiyarsa. Wanda da kafin wannan lokacin tsinannen la'ananne Baffa Hotoro ba sa shiri da Idris Dutsen shi, zage-zage suke a tsakaninsu. Duk wanda suke shiga social media za su gani. Amma da aka tafi manzon Allah, bayan shi Baffa ya tashi daga Bauchi ya koma gida, da kanshi kuma ya ƙara buɗewa, suka zauna da abokin shi, suka ce Dr. Idris Dutsen can shi ya faɗi gaskiya. Ya ce to idan ana jin cewa Bauchi akwai wani abun da za a yi, to su ga su a Kano suna kira ga duk hukumar da za ta iya kama su ta kama su. To shi nashi lafazin da ya yi, wallahi sai da ya haura wancan. So da haka yan uwa, ina amfani da wannan dama wajen kira gare mu, mu tsaya ƙwarai wajen karantar da zuriyarmu da nuna ma zuriyarmu matsayi da darajar manzon Allah. Wallahi daga lokacin da aka fara taɓa kimar manzon Allah, al'umma ta zauna lafiya, ta yi shiru, to bala'in da zai faru Allah ne ya sani kawai. Waɗannan samari ma namu masu albarka, su Sheikh Abul Fatai, Imamu Junaidu, Sheikh Nasir, Sheikh Ado Musa, Sheikh Burhanuddin da sauran waɗannan samari namu sun kai shida zuwa bakwai wanda suka tsaya maza-maza suka yi magana na nuna ba su yarda da abin da ke faruwa ba. Wallahi su ne kawai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu suka tsare mana bala'in da zai faru. Amma da an ci gaba da yin shiru, Allah ne san musibar da zai saukar a irin waɗannan kalamomi. Haka rabbana la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah kar ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Taɓa manzon Allah ba ƙaramin musiba ba ne. Taɓa kimar manzon Allah ba abin da zaka taɓa yanzu nan Allah ya fushi da kai kamar Annabi Muhammad.
'Yan uwa musulmi, Annabi Muhammadu halitta ce da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi don ya amfanar da samuwan halitta gaba ɗaya. Dubi wata nukuda da manzon Allah ya kawo, yake tambayan ɗaya daga cikin na kusa da shi, Jabiru, kai Jabiru, ya ce labbaika ya Rasulallah. Ko ka san menene Ubangiji ya fara halitta? In ka zaunar da Allah a matsayin shi na Allah isasshe, wanda bai da farko balle ƙarke, wanda bai da buƙata, wanda bai yi duniya dan yana da buƙata cikinta ba, bai yi mu dan tunanin mu taya shi yaƙi da wani ba. A sama babu Allah, a ƙasa babu Allah, a gabar babu Allah, a kudu babu Allah, a arewa babu Allah, sai Allah guda ɗaya, wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai ne. To lokacin bai yi komai ba, bai yi kowa ba, sai ya nufi zai fara halitta. Rana ɗan uwa mai saurare, yanzu ka hararo tunaninka, ka kalli ga Allah nan babu kowa, ga Allah nan ba maganan sammai, ba maganan ƙasai, babu sama, babu ƙasa, ba ruwa, ba iska, ba mala'ika, ba mutum, babu ma ba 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 ba. A ce duka ma babu bata. Ka kalli Allah a matsayin shi kadai. To yanzu yana son ya fara halitta. A cikin halittar da ya fara, me ya fara halitta? Manzo Allah ya ce awwalu khalqillahi nuru nabiyyu. Farkon halittar Allah hasken manzon Allah aka fara yi. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Allah ya ɗiba haske daga haskensa ya ce kun abdi Muhammad wa bi muhabbati mukhassasa. Zamo bawa na Muhammad, zamo keɓantacce na zaɓaɓɓe na. Wannan hasken ya zamo Annabi Muhammad. Wannan shine farkon halitta. Za a ga in ka je ka kalli hadisi za ka ji na cewa wa min nuri khalaqa samawat, wa min nuri khalaqa al-ardin, wa min nuri khalaqa al-arsha, wa min nuri khalaqa al-kursiyya, wa min nuri khalaqa Jibrila wal malaikatu al-muqarrabin, wa min nuri khalaqa kaza, wa min nuri kaza, wa min nuri. Hatta hasken da ke idanka, gulab ɗin cikin idanka, hasken da ke fitar da hasken, hasken manzon Allah ne. Ko kana tsammanin da wani abu ne da aka aje a cikin ido wanda yake baka dama ka ga haske ko ka ga duhu? Ana matsewa ruwa ne, amma ina ne hasken yake fitowa? A fitilan mashin ɗinka ko a na mota ko waɗannan abubuwan duk akwai wani ɗan gulab a ciki wanda ke nuna ko shi ke ba da hasken. Ta jikin wannan gulab ɗin sai ka ga hasken ya fito. Kamar misali rana tana da haske ko ba ta da shi? A cikin rana akwai wani gulab ne da aka sa. Yadda idan ka yake babu gulab, haka rana babu gulab a cikinta. Yadda idan ka yake samun hasken manzon Allah yake ganin haske, rana ma da hasken manzon Allah take samun hasken. Aron hasken manzon Allah take hasken na tabbata. Wata hasken manzon Allah yake samu yake tabbatar da haske. Wannan gulab din na lantarkin nan namu, da babu hasken manzon Allah da bashi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Daga wannan hasken na manzon Allah aka halicci duk abin da aka halatta. Dan Allah, mutum mai hankali, ba wai mara hankali ba, ba taɓaɓɓe ba, ya kalli manzon Allah ya ce ai annabi mutum ne kamar kowa. Wannan rashin hankalin ya kai matuƙa. Wallahi ban da haƙuri irin na Ubangiji ba, wallahi da ƙarke dutse zai zo ya make masu irin wannan maganganu. Kai ƙasa za ta tsage ta haɗe, kuma in ta tashi haɗewa wallahi za ta iya haɗawa har da mu gaba ɗaya. Domin wata ƙufi tunatan la tusibanna allazina zalamu minkum kasa. Suna ka yan uwa musulmi, duk abin da gani ya samu ne daga hasken Muhammadu Rasulullah. Shekaru masu yawa ana zaune lafiya. A 'yan waɗannan shekarun ne waɗannan abubuwan suka fara faruwa. Duk waɗannan karantarwa sun zo ne kwanan nan daga baya. Kuma duk wani kaɗa fili da zaka ji wani yayi da tauhidi Ko da girmama Allah, ko da kaza, ko da girmama sahabban manzon Allah. Na kuskuren da suke yi, idan suka tashi bayani akan Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, zaka ji suna bayanin da girmamawa ƙwarai, amma in aka zo kan manzon Allah sai ka ji ana magana kamar irin na sa'a da sa'a. Don haka wallahi wannan zama mai albarka ba ni son in buɗa in wani abu, so da ke mu gane, mu zauna, mu kalli kimar manzon Allah, mu sa manzon Allah a gabanmu, ya fi mana kowa. Yan uwa musulmi, taɓa abin da ya shafi manzon Allah ba ƙaramin rigima ba ne. Iyayenmu mata, ku gode wa Allah, Allah ya girmama wannan addini da ku. Mace ne ta fara karɓan kalmar shahada bayan aiko Annabi Muhammad. Da aka turo manzon Allah, mace ne ta fara kalmar shahada, ita ce Sayyidatuna Khadijatul Kubra bintu Huwailid, matar manzon Allah ta farko. A lokacin da ya aure ta yana da shekaru ba masu yawa ba, ba su wuce 25 ba, ita tana da shekaru 40. Ta haihu biyu da wani mutum da ake ce masa Abu Hala. Ta haihu biyu tare da shi. Bayan ya rasu, masu neman aurenta suka haɗu duka manya, babu ƙarami, daga ba sarki ba sai babban mai dukiya, mai sarauta, mai mulki, mai kuɗi, wane a ciki su Abu Jahal duk sun shiga neman auren. Amma Allah ya azurta ta, yi mata arziki da samun daraja mafificiya, ta auri Annabi Muhammad. Wannan matan ita ta fara yin kalmar shahada. ‘Yan uwa, wannan matan ita ta fara ɗaukar dukiya ta taimaki addini da shi. Wannan matan ta yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala hidima, amma kuma Ubangiji ya mata sakamako mai kyau, domin ita ce aka bata ɗiya mai daraja, ɗiya mai albarka, ɗiya mai matsayi, wanda Annabi yake ce Fadimatu budu'i, Fadima tsokan jikina ne, man ahabbaha ahabbani, wanda ya so Fadima ya so ni, man abgadaha abgadani, wanda ya ba ma Fadima fushi ya bani fushi. Ta zamo ɗiya a gare ta. Wannan ba ƙaramin kyauta ba ne. Su da ka yan uwa, kun ga irin waɗannan abubuwa da waɗannan gabobin za su ba mu dama mu gane cewa wannan addinin wani addini ne wanda yake tsaftace, yake shirye, yake gyare, aka yi mishi tsari. Don haka mata da yawa sun fahimci alhairin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo musu wajen tserewa a fage na kusanci zuwa ga Rasulullahi. Za ka yi musulmi mu gane cewa lallai alhairi mai yawa Allah ya tara a wannan addini namu, amma alherin nan bai zo ba sai ta hannun manzon Allah. Yan uwa, inda za ku gane kima da matsayin manzon Allah, duk abubuwan da muke aikatawa na ibada a yanzu ya sha bamban da abin da aka yi baya. Ya sha bamban. Yanzu a zamanin baya, zamanin Adam ko Nuhu ko Hudu ko Salihu ko Ibrahim ko Musa ko Isa, duk annabawan nan gaba ɗaya, da tun farkon dare za ka kama nafila ka wayi gari har ka kai asuba baka yanke ba, in aka tashi baka lada, lada ɗaya za baka. Kwana guda kana nafila, lada ɗaya. Da za ka ɗau littafin Linjila tun daga farko ka sauke ta, lada ɗaya. Haka in ka ɗauki Zabura ka sauke ta, lada ɗaya. Su Ibrahim wa Musa, duk littattafan nan lada ɗaya. Littattafan Annabi Adam guda 13, da za ka sauke su gaba ɗaya, lada ɗaya ɗaya ne. Littattafan Annabi Shisu guda 21, ko da ɗayan ka ɗauke ka sauke, lada ɗaya ne. Amma haka littafin mu yake? Dan ba haka mai gidanmu yake ba. Mu namu in ka zo ka kabbara sallah, lokacin da ka kudurta sallan ma ka kabbara, kana ce Allahu Akbar, Sai a ce duk zunubin da kai tun daga na farko har na ƙarshe an yafe maka. Daga kabbar sallah kawai. Kai ɗan uwa, da za ka je ga wani masallaci an gyara shi tsaf, kuma lallai da gaske kake kace Ubangiji da a ce Allah ya ban kuɗi da na gina irin wannan masallacin. Alƙiyama ta tashi sai ka zo ga masallacin a cikin ladan aikin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Duk wannan matsayi ne da martaba irin na manzon Allah. In ka zo ka ce alif lam mim a namu littafi, sai a rubuta maka lada 30. Alif lada 10, lamim lada 10, mimin ma lada 10. Akwai hadisi ma da ke cewa in kai hakan da alola da niyyar neman falala, alif lam mim, sai a baka lada 300. Wannan shine addinin Annabi Muhammad. Duk addinan nan kaf ɗinsu ba wanda yake da irin wannan tsari sai wanda aka tsara shi da tsaruwan tsararre, gyararre, dirarre, kyakkyawa, mafificin kyau, wanda kyau ya zama kyau dan shi Maulana Rasulullahi. Sai da annabi ya zama kyakkyawa sannan kyau ya tabbata a matsayin kyau. Wai ka ji wani mahaukaci, wannan akwai tambaɗaɗi, wai an kai mu, ai sun kai annabi matsayin Allah. To Allah matsayi ne? Shi ba Allah shi ya halicci matsayi, shi ya halicci matsayi, ya halicci Annabi Muhammad. Da ya tsaya sai matsayin ya tsaya. Da annabi bai tsaya ba, da matsayin ba ta tabbata a tsaye ba, da babu matsayin ba. Su da manzo Allah ba magana ne na matsayi ba, Allah ba maganan matsayi ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya halicci komai, ya tsara komai a tsare, ya ba kowane irin abu kaifiyarsa. Wallahi tallahi, wanda duk bai yarda annabi ya fi duniya, ya fi lahira, ya fi sammai, ya fi ƙasa, ya fi komai ba, wallahi zai wulaƙanta ranar alkiyama. Zai gummace da uwarsa ba ta haife shi ba. Don haka yan uwa, maulidi wani irin ibada ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaki bayi da shi, ta yadda a dalilin maulidi ne za mu samu alkhairai masu yawa. Idan babu maulidi, to wane taro ne za mu yi wanda zai kwatanta ya nuna ma duniya soyayyar manzo Allah? Babu da wannan taron, ba ka da wani taro. In ka ce musabaka alqur'ani ne, to musabaka in babu annabin ina alqur'anin balle musa a baka? In babu annabi to ina alqur'anin balle sawa a baka? Ai ka ɗauke annabi ba annabi to babu komai ne, komai zero ne wallahi. Kana ɗauke manzo Allah, sama ba za ta tsaya ba wallahi, ƙasa ba za ta tsaya ba wallahi. In babu manzo Allah, wannan ƙarafunan ba za a yi musu wanda su tsaya ba, kwanan nan ba zai bugu ba wallahi, ba zai bugu ba. Ruwa ba zai zauna a kwano ba da babu Annabi Muhammad. In babu annabi komai fa babu ne. Don wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahmar manzon Allah ya tsaye da dirka, rahmar manzon Allah ya tsaye da lafazi, rahmar manzon Allah ya tada jirgi, rahmar manzon Allah ya haɗa keke da sauran karafuna, rahmar manzon Allah makera ta haɗa garma da fatanya. In babu annabi babu abin da zai haɗu. Rahmar manzon Allah duk ya kawo irin waɗannan. Don haka dole ne mu tsaya mu kalli wane ne Annabi Muhammad, dan me Allah ya yi shi, me ake son mu yi dalilinsa. Wajibi mu miƙe mu tsaya tsayin daka mu kalli irin waɗannan abubuwa don soyayyar mu da manzo Allah mu ji ta ƙaru. Tunda maƙiya manzo Allah suna ƙara kai masa hari, to mu kuma mu kai musu hari. Wallahi ba za mu bari ba. Kuma wallahi ko a hukunta mutum a duniya ko ma kar a hukunta shi, ina tabbatar muku Allah ya riga ya hukunta shi. Duk wanda ya wa annabi mummunan magana, wallahi ba zai gama lafiya ba. Ɗaya daga cikin Wahabiyawa Bamba yake cewa wai da me ya samu mutane ne ba sa tada rigima sai watan maulidi ya zo, a riƙa wa'azin haramcin maulidi. Ya ce kai mai zagin maulidi, ka ko san abin da Allah yake nufi da kai? Duk bid'ar da ake a Kano ba a yi magana kanta ba sai ta maulidi. Ya ce to lallai ne ku kiyaye kanku. To yanzu ka rasa wanda zaka ce baka buƙatar taimakon shi sai Annabi Muhammad.
Wannan wani irin kalma ne mare daɗi? So da haka don Allah ‘yan uwa, mu tsaya ƙwarai, mu dage, mu kalli halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu, mu tausaya wa kanmu. Irin wannan munanan maganganun ke kawo mana talaucewa a ƙasa. Irin waɗannan munanan kalamomin da watsar da darajar manzon Allah yake sabauta mana samun azzaluman shugabanni. Haka wajibi don Allah jama'a musulmi mu sa neman ilimi a gaba, mu ta karatu, mu ta karantarwa, kar mu zauna babu neman ilimi. Alhamdulillah, ga bazara ta zo, musamman mu da muke ƙauyuka. Don Allah ɗan uwa, ka miƙe sosai ka nemi halaliyarka. Wannan bazarar dama ce na mu shuka, mu nemi dacewa wajen Allah. Don Allah mu miƙe. Idan bara ka yi lammuka, don Allah bana kar ka yi, ɗan uwana. Don wani bazara na yi sai ya ƙara da tofin mai lammuka, ya ƙi warkewa, a yi ta fama da shi, ana ɗaura igiya, ya ƙi warkewa. Kaka na yi sai ka kama shi da buhu a gonan wani, kaga da kaka ya warke, munafiki, amma da bazara ya yi ciwo. Wallahi tallahi, mutumin da ba zai tsaya ya nemi halaliyar kansa ba, banza ya fi wannan mutum. Annabi ya ce, "Idlubu duniya ka annaka mukalladun fiha wala takun kasala." Ka nemi duniya kamar za ka dawwama a cikin ta, kar ka zama malalaci. Idlubul akhirata, ka nemi lahira, ka annaka tamutu gadan. Ka riƙa neman lahira, in an koma wajen lahira ka riƙa ganin kamar yanzu za ka mutu. In an je wajen duniya ka miƙe, ka nemi halaliyarka. Idan taki yaƙi, akwai abubuwan da ba sai an sa taki ba, ka noma su. Wani lokaci ma sun fi ba da riba. Mu tsaya tsayin daka, bazaran nan kar mu wasa. Wallahi in muka tsaya da bazaran nan, to za mu ci riba da kaka. Amma ka zo da bazara ka yi ta kame kame da neman na bati. Waye bati ne? Kai, waye ake ce mu bati? Banza. To ina ce wani mutum ne yayi shi, amma dai bari malam ya zo ya gaya muku bati, ni na kasa gano shi. To dai dan na lura dai Bahaushe in ya mai da kai mai neman na banza sai ya ce na bati. To don girman Allah mu daina tsayawa. Malam, yadul ulya khairun min yadis sufla. Hannun bayarwa ta fi hannun karɓa. Don Allah mu tsaya da bazaran nan, mu yi ƙoƙari duk yadda za a yi mu noma abin da za mu ci tare da iyalanmu. Mu daina barin iyalanmu cikin wahala da tashin hankali ba tare da mun rasa ƙarfin da za mu nema ba. Yau itacen sayarwa sana'ar Sayyidina Umaru. Sayyidina Umar itace yake ya ɗauko ya je ya saida. Itace yake ya ɗauko ya je ya saida don ya ci halaliyarsa. So da haka don Allah ‘yan uwa, mu tsaya tsayin daka wannan bazara, mu yi duk yadda za mu yi, mu ga mun shiga gonakinmu, mu yi addu'a, mu nemi dacewa alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kula da iyalanmu. Don Allah kowane mutum ya sani, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Kowa mai kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Rajul mas'ulun an ahli baiti. Za a tambaye ka iyalinka, za a tambaye ka matarka da ka ɗauko ka ce za ka ci da ita, za ka sha da ita, za ka yi mata sutura. Wata matan tun daga zanin aure shekara 60 ba ta ƙara ganin ko falle ba, tunda ta zo an haihu da wuri. Daga nan sai ya samu daman ƙuntatawa, ba zai mata komai ba. Wallahi manzo Allah ya ce, "Khairukum fi na khairukum fi ahli." Zaɓaɓɓen cikin ku zaɓaɓɓe wajen iyalinsa. Duk wanda iyalansa suka yaba masa, wannan mutum Allah ya yaba masa. To Allah mu kula, mu daina tauye haƙoƙin iyalanmu wajen kula da addininsu, kula da suturansu, kula da abincinsu. Musamman yanzu wannan lokacin babu, to wahalhalu mafi yawa za ga ya ƙare akan mata ne, ba daidai ne ba. Ci da gida naka ne, ba nata ba ne. Iyayenmu mata, don Allah mu kula da tarbiyyar ƴaƴaye. Mata kuna da muhimmanci ƙwarai a cikin wannan harka ta rayuwa. Wannan duniyar duniya ce da aka ƙawata ta da ku. Ina roƙon mata, don Allah, duk saɓanin da zai faru tsakaninki da mijinki, Kar ki riƙa zaunar da ƴaƴayenki kina nuna musu ai ubanku yayi kaza, ai ubanku yayi kaza, ai ubanku ne kaza, ai ubanka ne ya bani, ubanka ya kawo min ne, uban. Kar ki yarda da wannan, babu alheri a ciki. Duk rigimar da za ku yi da mijinki, ki nuna ma ƴaƴanki girman mijinki don su yi albarka. Idan kika saba musu da wannan, yaran suka girma ba sa ganin girman ubansu, daga nan sun zama 'yan wuta. Dan duk ɗan da bai girmama iyayen shi ba, ko ɗan annabi da shi sai ya shiga wuta. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa lallai ne mu masa biyayya, mu kadaita shi, amma wa bil walidaini ihsanan, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma, la taqul lahuma uffin wala, har zuwa dai ƙarshe. So da haka dan Allah iyayenmu mata, duk saɓanin da zai faru tsakanin mu da mazaje, to kar ku yadda ku riƙa nuna ma 'ya'yanku illan iyayensu. In ya daina ganin girman uban, ke ma kuma zai dawo ba zai ga girman ki ba. So da haka irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne wanda suke kamata mu tabbatar da mun kiyaye. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dama na ce ba zan tsawaita sosai ba, kamar yadda muka saba kisoshi da sauransu, na ɗan takaita saboda daliloli ƙwarai masu yawa. Amma a ƙarshe dai ina ba da wata addu'a wanda ya kamata mu riƙa yi. Addu'o'in guda biyu ne. Idan kana son kana ɗaukan karatu kana mantawa, ka riƙe istighfari. Wallahi sako ne yake kawo manta karatu. Shakautu ila Waki'u su'a hifzi, fa arshadani ila tarkil ma'asi, fa innal hifza fardun min ilahi wa fardun lahi la yuhda li asi. Malam ya ce na kai wa malam Waki'u ƙara. Malam ka bani kafin tilawa, malam ka bani wuridin da zan yi riƙa kiyaye karatu. Ya ce ka daina saba wa Allah, don shi ilimi falalan Allah ne, baya ba mai sabo. Don Allah mu daina saba wa Allah, mu yawaita istighfari. Istighfarin da za ka yi kuma nan da nan Allah ya karɓe ka, mazan mu da mata, babu kamar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wallahi ko miji ne kika samu mai zaluntan ki, ko ya auro wata ya tattare ya koma wajenta ya ƙyale ki, to ki riƙa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wallahi za ki gansu a rana, haƙƙin ki zai fito da wuri. Domin da yawa waɗansu Allah ya ƙaddarta suka yi aure, rawan kai kuma da kiɗifiri da sassaɓa riga da tura hula gaba, sai ya taso amarya ta zo ka kakar ka kakar a nan a nan a nan, ana son a burge amarya. Duk irin abin da ita uwar gidan ta yi a baya an manta, duk wannan abubuwan ya wuce. To in an kika ga an fara wannan rawan kafa, kar fa ki ce da tsiya za ki dawo da shi, wallahi sai ki tsiya tsiya. Dan yanda ya riga ya haukace nan kawai ki ƙyale shi har haukan ta dan sauka, ya dawo ya gane yadda zai inda gabar take. So da haka don Allah mu dage, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, da maganin zunubi. To sai wani addu'a shi kuma in kana yin shi, wallahi Allah ba zai tona asirinka ba duniya da lahira. Allah kuma zai taimake ka. Duk wanda yake neman maƙiyinka ya ga iyakanka, wallahi sai ka ga iyakarsa. Wannan ya faru ne da wani bawan Allah. Shi wannan bawan Allah mutum ne da in ana biki gwani ne, ya iya ɗaura zani, ya iya tafiya irin na mata, ya iya karairaya. To da zaran ya ga ana biki sai ya je ya sawo kayan mata, sai ya shige gidan biki. Da an samu sa'a ko rashin sa'a sai ya kwakwashe gwalagwalai da abubuwan hannu na mata, duk ya tattare sai ya gudu. Ana ganin ai mace ne, ashe namiji ne. Yana shiga sai kwakwashe kayayyakin ya ta sata a gidan. To ran nan ana biki a Misra, gidan sarkin Misra, sai ya je ya sayo les mai kyau, ya ɗinka, ya ce bikin na manya ne. Ya shiga sosai irin na babbar mace.
Ya gyara jiki, kowa ya gani zai ƙara kallon wannan matan fa. Ya shiga gidan biki, biki ya taru. Washe ranar akwai wata matan ta fi shi iya sata. Kafin kifta ga bismillah, ita ta kwashe gwalagwalan amaryar sarki. Sai aka ce gwal ɗin amaryar sarki ya ɓata. Sai aka yi maza aka kulle gidan. Sai aka sa wasu mata, aka ce duk wata mata da ke gidan nan ku caje ta. Ya ce la ilaha illallah, yau ta ɓaci. Duk matar da ta zo ku kwance zanin ta kaf, ku lalube ta ta ko'ina, ko za a ga gwalagwalan matan sarki. Ya ce to Ubangiji, wannan abun fa kuma ba fa haka muke da kai ba, ta fa ɓaci. Aka yi layin mata, ya shiga layi wajen na 30, sai wannan mace a kwance ta, a fitincike ta, a mata tsirara, a ga babu kuma, ya ce sa kayan ki fita. A zo wajen wannan, ya ga abu na zuwa wajen ya sai ya ƙara komawa layin baya. Ya ce Ubangiji, ka rufa ma bayinka da yawa asiri, ni ma fa ka rufa mu. Ya koma baya, sai ya ƙirga, ya ga kai saura mutane 20. Ya ce to yanzu Allah haka zaka mun? Sai ya koma ya ce ya sattar, ya sattar, ya sattar, ya sattar, ya sattar. Ana laluma mata, in ya leka ba a gani ba, za a yi gaba, ya ce ya sattar, ya sattar, ya sattar, ya sattar, Allah kar ka tona asiri na, ya sattar. Ana tafiya sai da ya rage saura su uku. Ya ce sattaru hal ta sama'ani, sattaru kana ji na kuwa? Ya sattaru, ya sattaru. Aka lalube na gaban shi, daga shi sai ya sake komawa bayan na ƙarshen. Da aka zo wannan matar daga ita sai shi kawai, sai ga gwalagwalan matan amaryar sarki. Sai ya ce sattaru kayi aiki, sai ya ware ya samu ya bata. Kaga dai sattari ya suturce shi. Wannan kisa ya bayyana lokacin ya tafi aikin haji, yana dawafi, suka haɗu da Khatimu Ɗayi. Ya ce kai malam, kana ta ya sattaru, ya sattaru, babu wani addu'a ne na dawafi sai ya sattaru? Ya ce kai, ni na ga sattaru. Allah ya ga sattaru ko bai gani ba? Da lalataccen mutum ne ni, kaji kaji sana'ata da na samu Allah ya ƙwace ni, na ce to ba zan ƙara ba. Kaji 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 kaji, shine shi malamin sai je ya nemi radis nashi ya rubuta abin dan mutane na ƙarshe su samu. Don haka mahallin shahid, ka riƙa ya sattaru, ya sattaru, ya sattaru. Wallahi duk damuwar da kake da shi Allah zai maka sutura, ba za ga iyakar ka ba. In bashi ne kana ganin abin ya ɓaci, ana gab za a ci ma mutunci, kai ta ya sattaru, ya sattaru, ya sattaru. Ka ƙarfafa zuciyarka kuma ka riƙa hararo Allah tabaraka wa ta'ala. Tabbas Ubangiji zai rufa maka asiri, zai suturta ka gwargwadon iko. Allah kai mana sutura da'ima, Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu. Yan uwa musulmi, da na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, matar manzon Allah. Wannan matan tana da daraja ƙwaran gaske. Akwai maganganu da bayane-bayane da ta yi da mijinta Annabi Muhammadu. Ta taɓa zama da shi, ta ce ya Rasulullahi, Allah gaya mana wani aiki za mu aikata ya fi mana komai. Ce yau kuma wani irin tambaya kike? Ta ce eh, ni ma akan tambaye ni ne. Ce aikin da ya fi komai aiki ta istighfari, ki ta tuba wa Allah. Sannan mene ya Rasulullahi? Ki ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, ki ta yi. Sai mene ya Rasulullahi? Ya ce ki ta kiran sunana. Ku tuna fa, in ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, Allah ba zai tsaya ba sai ya kira ka sau 10, saboda ka kira annabi sau ɗaya. Wannan ne yake daidai da kowa? In ka kira sunan manzo Allah sau 10, Allah ba zai tsaya ba sai ya kira sunanka wane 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 sau 100. In ka kira sunan annabi sau 100, Allah zai kira sunanka zahiri ya ta kiran sunanka sau 1000. In ka kira sunan annabi sau 1000, to wannan kayi kagari ƙirga. Annabin ya ce da kai da shi za ku yi kafaɗa wajen shiga aljanna. Wannan ne za ka gwada shi da wani? Ba za ka iya gwada shi da komai ba.
Ya ce amma Aisha, ina son in sanar da ke wannan duniyar gaba ɗaya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ta ne dan a fahimci kima na da daraja na duk wanda ya sani ranar alkiyama ba zai ɓace ba. Wallahi duk wanda bai ɗariƙa ya karɓi ɗariƙa, la ilaha illallah. Kaga in ka karɓi ɗariƙa ka zauna lafiya a duniya, ka zauna lafiya a lahira. Kaga haka ne lahira akwai wani hadisi, in alkiyama ta tashi, kullum ri'in yawma yafirul mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli mri'in yawma idhin sha'anin yughni. Banda dan dariƙa, ran da uba zai gudu ma ɗa, ɗa zai gudu ma uba, ɗan uwa zai ga ɗan uwa ya gudu, mata ta ga miji ta tsere, miji ya ga mata ya gudu, dan yana gudun kar ta zo ta ce ka zalunce ni kaza a cire mun. Saboda haka a ranar ɗan ɗariƙa cikin kwanciyar hankali yake, saboda galibin wanda zai gudun ai bai da aiki ne da yawa. Ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya, a wata ɗaya kana da istighfari millions, kana da salati millions, kana da la ilaha illallah millions. Ka shekara ɗaya kana yi, ka shekara biyu, biyar, wani 10, wani 40, wani shekaru 50 fiye kana wazifa, ka je lahira. Lala kana zuwa lahira, daga ranar da ya karɓi wazifa zuwa yau da ka mutu, istighfari nawa ka yi za ka iya kirgawa? Salati nawa ka yi za ka iya kirgawa? La ilaha illallah nawa ka yi? Ko shekara 10 kai kana wazifa ka je lahira zai kirgu? Ba zai kirgu ba. So da haka wazifa muhimmin abu ne da shi ne marika. Kana tashi ranar alkiyama, wallahi in baka wazifa, in alkiyama ya za ka gamu da babanka ranar alkiyama. Baba, an auna aiki na, yanzu lada uku nake nema in cika sa in je aljanna. Baba, ka taimake ni, domin a duniya kai ka auro mahaifiyata, ka ci da ita, ka sha da ita, ka haife ni, ka ci da ni, ka sha da ni, ka yi tarbiyya da kai ta wahala a kai na har na girma. Gashi na zo lahira, saura ƙwara uku nake nema na lada in cika. Baba, ka ba ni ciko in je aljanna. Sai uban ya ce, yau wa ɗana, na gode da baka manta da alhairan da na maka a duniya ba. To ni kuma lada ɗaya nake nema, ka taimaka don girman wancan abubuwan da ne ba ka ce lada ɗaya. To baba, ni da nake neman uku cika, na baka lada ɗaya zan koma neman huɗu. Sai ya tsere ya ce wallahi ba zan iya taimakon ka ba. Uban ya gudu, ɗan ya gudu, kowa yana ta kansa. Amma mai ɗariƙar Tijjaniya, idan ka taɓa taimakon shi da loma ɗaya na tuwo, tsayawa yake ma ya nemi wane ne ya taimake ni in bashi. Wallahi mutum mai ɗariƙa zai shigar da mutane jingim aljanna, jingim. Duk wanda ya kasan shi, tunda shi ya gama an bashi aljanna, ga istighfari estara, ga la ilaha illallah safiya taya, ga salati a tare, abubuwa, ga aljanna cike da komai. Allah zai zo ya ce, ya ku mutanen aljanna, don Allah alƙawarin da na yi muku duk kun samu komai na jin daɗin aljanna? Kai Ubangiji, mun samu, har ma mun samu mala ainun ra'at wala uzunun sami'at wala qadar ala qalbi basharin qad. Har mun zo mun gama abin da ya wuce haka. Na cika alƙawari? Lalle ka cika alƙawari Ubangiji. Abin da kai mana ba aikin mu ba ne, ba aikin mu ba ne. To wannan mutumin ya riga ya shiga aljanna, ga ragowar lada. Duk wanda ya taimake shi, wallahi sai ya shigar da shi aljanna. Ba maganan wai babanka ya zo yana nema wajen ka. Babanka na ɗariƙa, kai kana ɗariƙa, ƴaƴanka na ɗariƙa, matarka na ɗariƙa, kowa yana da tarin istighfari. Ya zan ganka in gudu? Ya za ki gama mijin ke gudu? Ba ku da fargaba, ba damuwa, sai dai ma kusantan juna da soyayya. Ku karɓi ɗariƙa don alfarmar Muhammadu Rasulullahi. Ɗariƙa ita ce mafita. Rashin ɗariƙa ke kawo duk waɗancan ɗimuwa da shiga cikin barkataccen abu, mutum ya zama mahaukaci, ka zama wawa, zunubi ya mai da kai sakarai. Inna zamba shu'umin, zunubi shu'umi ne, yana iya lalata maka komai. Barin bar wannan layi. Annabi Muhammad ya ce mata, saboda haka daga nan ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗiba haske na, ya yi sammai, ya ɗiba haske na, ya yi kasai, aka halicci Annabi Adamu, aka ɗauki haske na, aka sa a tsatson shi. Daga tsatson Annabi Adamu, wannan haske mai albarka yana tafiya, yana tafiya, har ya zo zuwa ga Abdullahi, har ya zo zuwa ga Aminatu bintu Wahabi. Wannan haske mai albarka tun da ya zo ga Amina, kaga haske ya fara gangaruwa, zai zo duniya. Aure mai albarka, auren da ya fi kowane aure albarka, auren Amina da Abdullahi, Muhammadu Rasulullah. An ɗaura auren cikin Rajab, aka samu cikin manzon Allah. Wannan aure ya yi tafiya ƙwarai, wata ɗaya, biyu, har zuwa wata 9, Rabiul Awwal. Wannan abun mamaki, aka ce ga ciki ya samu, cikin ya bambanta da kowane ciki. Cikin bayi da damuwa, bai sa mafarki, bai sa amai, bai sa ciwon baya, cikin bai sa ciwon kafa, cikin bai kumbura jiki, ba wata da wani damuwa. Har ma cewa take walam ashkur bi anni hamil, ni ban ma san ina da ciki ba. Bai hana ta komi ba, har zuwa Rabiul Awwal ya kama. Alhamdulillah, wannan haske ya nufi zuwa duniya, domin Annabi Muhammadu ba wai ɓargo ne da kashi da jijiya ba, shi haske ne daga Allah. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. So da haka Rabiul Awwal da ya kama, 12 ga watan Rabiul Awwal, alamomin zuwan manzon Allah duniya ya kan kama. Amina tana zaune, sai ga wani babban mala'ika barin yanki da kofi a hannunsa akwai ruwa, ya miƙa mata ta sha, aka haifi Annabi Muhammadu. Kowa ya miƙe tsaye don Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Duk wanda baccin ci bai nauyi ba, a tashe shi. Wannan ita ce gaba nukta ta maulidi bayan tarihi. So da haka daidai wannan gaba muke cewa mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya yi mu masoya Annabi Muhammadu, ya yi mu muna ganin Annabi ya fi mana komai. Yan uwa, Annabi ya fi muku komai? Ko akwai abin da ya fi muku Annabi? Akwai abin da ya fi muku Annabi? La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. To kun ji, ba mu da abin da ya fi Allah. Ka shaida ga mun taru a wannan gari a daidai wannan lokaci a wannan dare, dan ba mu da abin da ya kai mana annabinka Muhammadu, ba mu da masoyin da ya kai shi, ba mu da wani jari da ya kai shi. Allah, duk wanda ke gurin nan ka dube mu, Allah ka yafe mana zunubanmu. Allah kar ka bari mu tashi a gurin nan da wani laifi. Allah ka biya bukatunmu. Allah muna da damuwoyi, Allah ka biya bukatunmu. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah tabaraka wa ta'ala ka ba su lafiya. Mamatanmu da suka gabata tun daga gawan farko zuwa yau, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya gafarta wa duk wanda muka rasa alfarmar Muhammadu Rasulullahi. Duk wanda yake da wani wanda ya rasa da shi, muna fatan Allah ya gafarta masa. Duk wanda ya ba da naira ɗaya, biyu, uku a wannan guri, ko ga sha'irai ko ga wani mai wa'azi, Ubangiji Allah ya saka masa, Allah ya maida masa alfarmar Maulana Rasulullah. Maraba bika ya sayyidina Muhammadu.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya Rasulullahi.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya Nabiyallahi.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya Rahmatallahi.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya Khiratallahi.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Almadad, almadad ya Rasulallahi.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Shafa'ata, shafa'ata ya Rasulallahi.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Yan uwa musulmi, kowa ya tuno wata damuwa nashi ya gaya wa Allah tsakanin shi shi da Allah. Kowa ya faɗi wata buƙata, yara da manya, kowa ya tuna da wata buƙata da take damun shi, ko ta duniya ko ta lahira ko duniyar da lahira. In Allah ya da Allah zai biya mana. Bismillah.
Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidina.
Amin.